Rabbika fasbir, game da ubangijinka kuma kai haƙuri. Lamarin ubangijinka kai wa malam, kana sallah sai Allah ya jeho ma masifa, kai haƙuri. Ba wai yana nufin dan kana bauta masa ba zai jarabce ka ba. Ai ita bautan ita ce asalin jarabawa. Ai tsayuwanka akan hanyar Allah ita ce babban jarabawa. Kana sallah Allah ya jarabce ka da talauci, kana sallah Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, kana sallah Allah ya jarabce ka da makiya, amma fa dai ba za ka je ƙasa ba. Amma jarabtawa ne, kamar yadda kake ganin wani wahala ga wahala amma ba za ta kashe shi ba, daga ƙarshe kuma sai ka ga ya sha. To shine abin da ake so ka gane, ita jarabawa ba ta kawo ƙarshen mumuni, sai dai ta jijjiga shi. Wannan ma somin taɓi ne. Sha'anin ubangijinka ka yi haƙuri. Kana iya roƙon Allah ka ji kaman bai amsa ba, wala ya amsa, ya ji ka, kawai so yake iktibarin haƙurinka. Mun bayyana da kyau? Domin wata rana kana zaune kawai sai baka ba tare da ka roƙa ba. To sai ka fahimci watakila wani roƙo ne da kai sama da shekara 10 yanzu ya zo maka. Haka ne, akwai addu'an da za ka yi Allah ya karɓa, amma sai bayan shekara 10 zai baka abin da kake buƙata. Ashe ka ba abin sauri ba ne, saboda Allah yana duba sadda ya dace da lokacin da ya dace ya baka wannan abin. Amma idan ya zama na wai komai ne yanzu baka roƙa Allah zai ba mu, a to babu hikima cikin lamarin Allah. Abin nufi Allah shi ya san sadda ya dace. Haka yanzu Annabi Musa da ya roƙi Allah ya hallaka Fir'auna, amma me ya ce musu? Qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima. Allah ce na karaba fa, amma a cikin gwagwarmaya. Ba addu'an nan ta yi aiki ba sai bayan shekara 40. Annabi Musa ya haƙuri ko ba? Ya haƙuri. Amma yau kai addu'a kana jira gobe ka gaba gani, to wai Allah ya karɓa ko bai karɓa. Wani ma ya dawo ya ce malam addu'a na ta yi aiki ba, sake ba mu wata. Kaga da gaggawa. Hakuri yake yi. Wani rabbika fasbir, ka yi haƙuri da sha'anin ubangijinka, haka Allah ya ga dama. Daga nan sai Allah ya ce fa idza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, idan aka yi busa a cikin wa ƙaho, Allah ya ce me? Fazalika yawma izin yawmun asir. Wannan rana rana ne ta shan kwakwa, ta cin kwakwa, rana ce ta wahala. Allah ya ce alal kafirina gairu me gairu yasir. Wannan rana ga kafiri ba abu mai sauƙi ba ne. Kafirai suna cikin walankeluwa da bala'i. Allah ka tsare mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunufa tunda Allah ya halicci ƙahon kiyama, tuni Allah ya riga ya baiwa mala'ika Israfil ya ja numfashi, ya sa ƙahon a bakinsa, ya ja numfashi kuma ya sa ya ja numfashi. Yanzu jira ake kawai lokaci ya buga kawai sai ya saki numfashin, yana busa ƙahon. Allah ce fazalika yawma izin yawmun asir. Sai sahabban manzan Allah sai suka ce ya Rasulullah, yaya za mu yi idan har hakan ta kasance? Sai annabi ya ce ku ce hasbunallahu ala Allah tawakkalna. Sarki ya tabbata da Allah, Allah ya muke wa tawakkalna. Sarki ya tabbata ga Allah, kuma ga Allah ne muke wa tawakkali. To kaga ashe busan ƙaho na kiyama al'amari ne mai girma. Busa nawa za a yi? Busa biyu. Akwai busa ta mutuwa gaba ɗaya a firgita mutane duk su da su mutu. Kana iya tuna mana aya biyu ko uku? To kawo mana su.
ونفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Na'am.
وكل أتوه داخرين.
Daya.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Ƙara ta uku.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
To kaga ta ukun nan ita tafi fitar da bayanin gaba ɗaya. Wa nufika fi sura, Allah ya ce sai mai busa a ƙaho, fasa iqa man fi samawati wa man fil ard. Wato halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa kowa sai ya baje gaba ɗaya. Ka ji lamarin Allah. Idan kowa ya baje, Allah ya ce summa nufika fihi ukra, sai mu sake busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane sun miƙe kowa na kallon juna. Kaga busa ta farko, ga busa ta nawa? Biyu. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa tsakanin busa ta ɗaya da busa ta biyu shekara 40 ne. Idan an busa ƙaho na farko, to sai an shekara 40 mutane duk sun mutu kafin a sake busa ta biyu. Kuma idan aka tashi busa ƙahon, manzo Allah ya ce za a busa ƙahon ne a sadda mutane suka rafkane. Wani ya tafi kasuwa, ya je siyan kaya sallah, kayan sallah, ya ɗaga yana ciniki, ba a gama cinikin ba sai ya ji karan ƙahon kiyama, sai fada ya mutu. Wani kuma ya tafi gona yana gyara lambunsa, sai ya ji busan ƙahon kiyama, shikenan. Annabi ya ce mutumin da zai fara jin busan ƙahon kiyama, wani mutum ne a lambunsa yana gyara lambunsa, shi zai fara jin busan, kawai sai ya faɗi. Wani yana tatsan nono a jikin saniyarsa, manzon Allah ya ce sai busan ƙahon kiyama ta shafe shi da shi da saniyar gaba ɗaya su baje. Wa nufika fihi ukhra fa idahum, daga nan sai ba za ka sake jin komai ba. Sama kowa ya mutu, ƙasa kowa ya mutu, mala'iku kowa ya mutu. A ranan Ubangiji shi kaɗai ne Allah, Allah shi ne mai mulki. Har ma Allah zai jinjina ma kansa ya ce limanil mulkul yau.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah yake cewa yawmahum barizun, ranar da za ga kowa ya fito, ga kowa ba riga ba wando ba kaciya. Ga shugaban ƙasa nan yayi shugabanci ya manta. A nan kan an baza capacity, a can ko kowa ma zaka tambaye shi kayi mulki zai ci ya manta, bai san ma yayi ba. Ga mu talakawan su an tara mana su, za a yi mana hisabi su ba mu hakkin mu. Allah ya ce la yakfa alaihi minhu shay, ba abin da yake buya Allah. Sai Allah ya ce to bari mu tambaye ku limanil mulkul yau, su waye ke da mulki yau? Amerika ta ce ita ce super power. An gama super power, an watse malam, tuntuna aka watse. Yanzu Allah tambayan su yake su bashi ansa, limanil mulkul yau, yau waye ke da mulki? Ai ko ba wanda zai amsa. Allah ya ji kan gara lawi ya ce sai in je wajen sarkin Kano ya ce ka daga hannu ka ce kai ne. Ka daga hannu ka ce kai ne. Kaga uba waye sai daga hannu a rana? Idan ba wanda ya ba da amsa, sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar. Aiko mulki ga Allah shi kadai ne, kuma Ubangiji ya fi ƙarfin kowa, kowa ya sallama. To shi sa Allah ya ce fa iza nukira fi naqur fa zalika yawma izin yawmun asir. Allah ya ce alal kafirina ghairi yasir. Sai Allah ya ce zarni, ka barni ni Allah, wa man khalaqatu wahida, da wannan mutumin da na halitta shi shi kadai, duka mu kadai kowa ya halitta mu. To Allah ya ce ka barni da su. Waja'altu lahu malan manduda, na sanya mishi dukiya masu yawa, wa banina shuhuda, ya tara yara masu yawa, wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa mishi duniyar shimfiɗawa. Allah ya ce me? Summa yatmau an azid, har fata yake a ƙara mishi. Yanzu da zaka zo ka tambayi Dangote kana son ƙari, zai ce yana so. Kuɗi fa zai ce maka yana so. Ka tambayi Bill Gates kuɗin da ka tara kana son ƙari, zai ce maka yana so. To da Allah in ya ƙara me zai da shi? Summa yatma'u an azid, yana fata a ƙara masa. Sai Allah ce kalla innahu kana me li ayatina anida. Allah ya ce ko shakka babu ya kasance mai tsaurin kai ne ga ayoyinmu. Duk irin wannan ni'imar da muka shimfiɗa masa, amma ya sa ayoyinmu ya bijire musu, ya shure su, ya zamanto cewa ba da lokacin sauraron wa'azi ma. Allah ya ce me? Kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu me sa'uda. Allah ya ce za mu sa shi a azaba mai wahala a ranar kiyama. Wasu ka ce sa'uda yana nufin wani katon dutse ne a jahannama. Allah ta'ala ka mana tsari, Allah ka mana tsari da jahannama. Kaman cikin suratul Maryam, Allah ya yi kwatankwacin magana irin wannan. Da Allah ya tashi sai ce afara aita allazi kafara bi ayatina.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Na'am.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا.
Na'am.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
To Allah ya ce afara aita allazi kafara bi ayatina. Allah ya ce ka kalli dan adam fa. Yanzu baka ga mutum da kafirce ayoyin mu ba. Wa qala la'utayanna malan wa walada. Yace in an zo kiyama to duk azaban da Allah ya tanada, ni kuma ina da yaran da za su kare ni, kuma ina da dukiyan da zan ba da cin hanci in tsallake jahannama. Haka ya faɗa. Allah ya ce kalla, ai abin ba haka ba ne. Sanaktubu ma yaqulu. Ba ya faɗa ba? Allah ya ce za mu rubuta abin da ya faɗa. Za mu rubuta ya faɗi kaza, sai kuma ya zo ranar kiyama. Sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda wa narithuhu ma yaqulu. Za mu gadar masa da abin da ya faɗa sakamakonsa. Wa ya'tina farda, kuma ran kiyama shi kadai zai zo, ba bodyguard, ba convoy, haka zai zo ran kiyama shi kadai tilo. Kaga kenan a ran kiyama duk wannan lissafin da ake ta yi, to ai wannan kana lissafi ne ƙarƙashin lokaci, ala mau'idin min Allah, alƙawari ne na Allah. Duk yadda kake tunanin zaka tsere wa Allah, Allah ce ba za ka tsere ba. Domin duk waɗanda kake tunani a baya an yi wanda suka fi ka wayo kuma ba su gagara Allah ba. Wa ma kanu sabiqin kenan ko ba su gagara Allah ba. To shi yasa ana ta yaɗa kaci menene rumors ko magana wai wata ta yi yunkurin sanyawa shugaban ƙasa guba a cikin abinci, an kama ta, waya mutu ya tashi. Ha, to shi yanzu shugaban ƙasa sai ma an sa mai guba zai mutu? Idan Allah ya niyan kashe shi, ai ba guba. Eh, yanzu ko shugaban ƙasa bai mutu ba, aka ce ya ƙara shekara 5 a duniya, ba ya shiga bala'i ba? A dai wannan tsohon da ya yi yana cikin bala'i. A ce a shekarunsa da yake da shi a yanzu da irin tsufan da ya yi, ya ƙara shekara 5 a duniya, ba yi da wani buri a duniya da zai cimmawa. Taron sai maka da Allah komai ya gaji da shi, babu abin da suke jin daɗin shi. To bare kai tunanin wani abu. Duk wa'innan abubuwan da kake gani ana yi, su fa ba su yarda da kansu ba ne. A ba su yarda da kansu. Shi yasa da an yi motsi kaɗan sai a ce an shirya mashi kaza, da an yi motsi. To idan ka taki gaskiya, ai ba za ka yi shakkan kowa ba. Amma idan baka taki gaskiya ba, kullum kana cikin zulumi da tashin hankali. Haka ne. Da masu mulki za su san daɗin adalci ko ba za su yi zalunci ko da na sakan ɗaya ba. Ita adalci daɗi gare ta malam. A wayi gari a ce kowa yana maka addu'a saboda jin daɗin mulkinka. Su da za su san daɗin wannan, a ce su samu daɗi a na rana ɗaya, a ce an wayi gari Najeriya ba complain ko ɗaya. Shugaban ƙasa ya ji ko ina ana yabansa, ana ƙaunansa, shi kanshi sai ya yi da na sanin kuntatawa mutane. So amma ka san me yasa ba su san daɗin, har yau shugabannin Najeriya ba su san daɗin adalci ba, bare su sha'awarta.
Ko kuma yanci abin da kyau? Bare su yi wa, bare su yi sha'awarta. Abin da suka sani shine kama karya, kama karya. Amma su kwatanta faɗin adalci, wallahi shugaban ƙasa zai yawo ba wanda zai taɓa shi. Kai, ba convoy za su ba shi kariya ba, ba SSS ba, ba 'yan sanda ba, ba sojoji ba, talakawa ne za su kare shi. Duk inda zai je talakawa ne za su kare shi. Haka ne ko ba haka ba? To amma yanzu fa, idan aka ce shugaban ƙasa zai zo guri, ko ina inda ka san za a sauko da runduna daga sama, sai a tattare, a tattare, a tattare, a tattare. Duk wanda yake da uzuri a ranar sai ya shiga masifa saboda shugaban ƙasa ya zo. Ko ba haka ba ne? Ya shiga masifa. Wato in ka gansa a guri, masifa ta faru. Sai an haɗa hold up, sai an yi cunkoso, sai an yi kaza, saboda ko ina an tattare. Shugabannin Najeriya ba sa iya yin hannu da talakawansu haka. Me yasa? Babu aminci tsakaninsu da wa? Da talakawa. Talaka bai iya matso inda shugabanninsu suke, shugabanni ba su iya matsowa inda talakawansu suke. Duka kowa yana rayuwa ne na rashin tabbas tsakanin talaka da shugabanninsu. Kowa yana kallon kowa a matsayin wa? Maƙiyi ne. Da Allah zai taimaki shugabannin Najeriya su zo su ɗan shimfiɗa adalci ko na sati ɗaya ne, su saurari me za faɗa a gari. Wallahi in suka ji daɗi na wannan abin, za su fahimci zalunci ba abin yi ba ne. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, an turo wani daga wani gari ya kawo Sayyidina Umar saƙo. Sai ya zo shigo garin Madina. Ya ce matsayin Sayyidina Umar a wajen Amirul Mumini ne fa, ba wai shugaba ne na garin Madina da Makka ba, a shugaba ne na duk duniya na musulmi. Shine abin da nake so ka gane. Kakan ko a ce shugaban musulmi na duk duniya ba ƙaramin mutum ba ne, saboda a lokacin musulmi na magana da yawu ɗaya ne, da sauti da yake magana, kuma ana biyayya ko ina. Duk inda ka ga wani shugaba a wajen, a matsayin gwamna yake ga su Sayyidina Umar. Amma ya shigo gari ya ce yana son ganin Amirul Muminina a matsayin shugaban ƙasa fa. Sai aka ce ka je bayan gari za ka gan shi a wajen. Da ya tafi, yana zuwa sai ya da Sayyidina Umar yana bacci a ƙarƙashin bishiya ba 'yan gadi. An fahimta abin da kyau? Yana zuwa sai ya tashe shi ya ce, kai ne Amirul Muminin ne? Sai ya ce ni ne Umar bin Khattab. Sai ce kuma kake kwance a ƙarƙashin bishiya ba 'yan gadi ba kowa? Sai ce ƙwarai da gaske. Menene ya faru yasa kake faɗin haka? Sai ke cewa mu ko shugabanninmu ba sa iyawa. Daga nan sai ce hakamta adalta fannimta. Abin da ya sa ka iya bacci ba 'yan gadi, ka yi shugabanci, ka yi adalci, kuma ka yi bacci lafiya. Yanzu ka je ka duba mafi yawancin shugabannin nan ba sa iya bacci sai sun sha ƙwaya. Alkuran ba sa iyawa. Ai sai an wani sai bacci saboda bala'in da ke kansa kawai, bala'in da ke kansa. To Allah ya ce me? Sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar. Bismillah.
إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Allah to ka san shi mutum daga cikin matsalan mutane, a duk sa'ad da suka tsani mutum to suna fata su samu makusa a kansa. Kun fahimta? To kafiran Maka sun tsani manzon Allah, sannan sun tsani abin da aka saukan masa na Alkur'ani, to suke ta neman hanyar da za su samu su kushe manzon Allah, sannan ku su kushe abin da aka saukar masa. Wannan aya ya ce innahu fakkara wa qaddar. Aka ce wannan aya ta sauka ne akan wato ainihin ga yanan da suna Utuba, ta sauka ne a kansa. Kamar yadda Ibn Kasir ya kawo cewa ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya karanta masa Qur'ani har abin ya so ya fara kama zuciyarsa. Daga na Abu Jahal, fir'aunan zamanin manzon Allah, ya ji labari sai ya je sami ya aika wa shi wato ainihin shi wannan mutumi kafiri kan cewa na ji labarin ka je wajen manzo Allah, ka manta Qurayshawa suna shirin hada maka kuɗi. Sai ce wa za a hada wa kuɗi? Ya ce kai mana. Sai ce ka gaya min duk garin Makka wa ya kai ni kuɗi da za a hada min kuɗi. Sai ke ce to ai mun yi tunanin ko wani abu ya kai ka neman wani abu ya kai ka wajensa. Sai masa abin da ya kamata ka fahimta, Qurayshawa suna zargin ka da zuwa wajen manzo Allah, to dole ka faɗi wani magana da zai faranta musu rai don ka wanke kanka a wajensu. In ba haka ba kana nan abin zargi a wajensu. To ya ce to me kake so faɗa? Ka faɗi wani magana game da abin da aka sauko wa manzon Allah na Alkur'ani. To shine Allah ya ce innahu fakkara wa qaddar, yayi tunani duk duniya ta wani hanya zai soki Qur'ani ya ga babu. Wa qaddar ai innahu fakkara, ya tsaya yayi nazari a cikin abin da ya kaddara ya ga babu makusa cikin Qur'ani. An fahimta? Faqutila me kaifa qaddar, sai aka tsine masa da irin kaddara wanda ya wajen ƙoƙarin sukan Qur'ani. Summa qutila kaifa qaddar, aka sake tsine masa. Summa nazar, sannan ya sake nazari ya duba ya gani, da ya duba ya ga babu abin da zai soka na cikin Qur'ani. Summa abasa wa basar, sai murtuke fuska, bai samu abin da yake so ba. Summa adbara, sai juya baya, wastakbara, yayi girman kai. Kai da ya rasa me zai faɗa, kai sai ya kalli Abu Jahl ya ce wannan dai magana na Alkur'ani na farko dai wallahi ba waƙa ba ne, dan ni na san waƙa, babu wata waƙa da zaka lissafa da ta yi kama da Qur'ani, babu wata fasaha da zaka kwatanta ta da Qur'ani. Ya ce na rantse maka da Allah ni na san waƙa, wannan Qur'ani ya fi ƙarfin waƙa. Ya ce kuma na sake nazari don in gane maganan mutum ne, ya ce ba maganan mutum ba ne. Amma dai mafi ƙarancin abin da zai faɗa, faƙala in hadha illa sihiri yu'sar, suka ce kai wannan sihiri ne mai tasiri a jikin ɗan adam. Wato yanzu dai an samu abu faɗa, sihiri ne baiwa mai tasiri. In hadha illa mai qaulul bashar, suka ce kai ƙarshe ma ya ce magana ne na ɗan adam. Amma har yau na tabbatar maka turawan duniya sun yadda cewa Qur'ani ba sana'an ɗawan ɗan adam ba ne, wallahi daga Allah yake, sun yadda.
Yo da ba su yadda ba, ya aka yi AI in an tambaye shi game da Qur'ani? Ko gobe ka je kai saci AI ya baka jawabi game da Alkur'ani, zai tabbatar maka wannan yafi ƙarfin ɗan adam, yafi ƙarfin ɗan adam. Saboda me yasa? Domin Allah ya tabbatar da cewa wannan Qur'ani mu'jiza ce, mu'jiza ce, mu'jiza ce mai girma da ya fi ƙarfin tunanin mai tunani. Shi yasa wallahi har tafsirin ta malamai ko in sun zo suna iya abin da suke iyawa ne, dan hakikanin sanin me Allah yake magana sai shi Allah. Sai dai da zaran sun gama sai su ce maka wallahu a'lam, Allah shi kaɗai ya fi kowa sani, amma mun yi iya abin da muka iya wajen fitar da ma'anar. Wasu ma'anonin ayoyin ko to sai nan gaba ma za su bayyana, kamar yadda wasu ma'anonin ayoyin na cikin Kur'ani ba su bayyana ba sai a wannan zamanin na technology. Malam, ka gaya mun wani littafi ne aka rubuta shi shekara 1000 da yake muƙarana, yake competition da technology da abin da ya shafi kiwon lafiya kamar Alkur'ani? Yanzu ana cikin duniyar technology ne, amma Kur'ani sai da ya kutsa cikinta. Duk abin da ka sani, duniyar wata, duniyar rana, duniyar taurari, kakaf sai da Kur'ani ya yi magananta kafin a yi uwar mai technology. An fahimci abin da kyau? Su kansu in sun tashi nemo wasu ilimin, aina suke ɗaukowa? A Kur'ani ne. Sai sun yi muƙarana sun duba, don sun yadda ba maganan Allah ba ne. Na rantse maka da maganan da sun yadda maganar Allah, da sun yadda cewa maganar mutum ne, da ta sun canza ta. Saboda duk dabara da ka sani Allah ya ba mu wayannan mutanen, ya ba su ilimi, ya ba su power, duk abin da ka sani suna so suna iya cin masa a ƙanƙanin lokaci. Amma Allah ya sha makance su da Alkur'ani mai girma. Allah ya ce in suka ce in wato illa in.